Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Auren Wata Bakwai kashi na 21. Dr. Habib ya ce, a cikin wannan halin da yake ciki, abu kaɗan za a iya yi masa sauran numfashinsa ya kauce. Yana matuƙar buƙatar kulawa da tsaro, wanda inda hali masu lura da lafiyarsa kaɗai ke da hurumin ganinsa. Duk da cewa ban ga alamun wata guba ko wani mummunan abu da ya ci ko ya sha ba, amma tabbas wannan shiri ne da aka yi domin a hallaka shi. Shi kuma Ubangiji ya nuna ikonsa tare da nuna cewa ya fi ƙarfin haka. Liman ya ce, tabbas wannan ikon Ubangiji da ƙarfin izzarsa ce kawai ke aiki. In dai haka ne kuwa, ina tunanin ba za mu bayyanar da cewa yana raye ba. Gudun samun wata matsalar, za mu bar al'ummar garin nan da ma na cikin masarautar nan cikin duhu cewa ya rasu kamar yadda aka shaida a farko. Gudun samun wata matsalar, don tun da aka fara kawo wannan harin, to komai ma za a iya yi a yanzu kam. Za a kulle ɓangaren nan nasa daga yau. Daga shi sai masu lura da shi ne za su kasance ciki. Sauran lamuran fada kuma ni zan ci gaba da jagoranta. Duk da cewa hakan ma ba tsira za a yi ba, amma zan yi ƙoƙarin magance duk wani ƙalubale da zan fuskanta. Adnan ya ce, to yanzu ya za a yi kenan gudun kada su fahimci cewa yana raye? Sarkin fada ya ce, za a shirya amfani da wata gawar maimakon tasa mu je a binne. Na tabbatar in dai aka binne gawa gaban al'umma, ba wanda zai ji a ransa cewa mai martaba na raye, ko da kuwa a cikin mafarki ne. Hakan aka yi kuwa, Dr. Habib ya kirawo nurse a ɓoye tare da tanadar da duk abin da za su buƙata domin lura da mai martaba. Tare da masu aiki aka haɗa aka rufe a cikin fat ɗin da ke babba ne, komai da ake buƙata akwai a ciki. Su kuma suka samu wata gawar suka lulluɓe, aka je aka yi sallah kowa ya shaida. Uwar soro na gun Fulani babba ta farfaɗo, amma ko magana ba ta iya yi. Banda hawaye babu abin da ke kwarara daga idanunta. Bayan sun dawo daga kai jabin mai martaba kabari, Adnan ya shiga fat ɗin Fulani babba. Uwar soro ta gan shi ta ce, har kun kai shi? Adnan ya ce, eh. To yanzu ya maganar fito da Yarima? Ba ki kuma ko da akwai ki ɗin akwai matuƙar wahala ƙofar nan ta buɗe, muddin mai martaba baya numfashi. Adnan ya ce, Allah ne kaɗai ya san me yake nufi da haka, amma a yanzu kam ba mu da wata mafita sai dai a yi ta addu'a. To Allah ga mu gare ka, amma tabbas masarautar nan na dab da shiga cikin wani hali, uwar soro ta faɗa. Adnan na fita ɗakin duhu ya je yana yi wa Adil magana. Prince, Prince, kuna lafiya dai ko? Adil ya ce, lafiyar kenan, ka zo ne? Adnan ya numfasa cikin yanayin tausayi ya ce, ya Zainab ɗin? Na ji tana ta wani irin numfarfashi. Adil ya ce, eh wallahi, ina ganin silar ƙarshen rayuwarmu kenan kasancewar mu a nan. Mai martaba ba shi da lafiya, kuma makullin ɗakin nan na wajensa, kuma ka san ɗakin in baya numfashi ba zai taɓa amfanin da za a iya buɗewa ba. Sai dai mu ta addu'a har Allah ya sa ya samu sauƙi, Adnan ya faɗa. Cikin damuwa Adil ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba lafiya, me ya same shi? Adnan, dan Allah a yi ƙoƙari a lura da lafiyarsa. In ma na fita ƙasar waje ne, ka yi duk ƙoƙarin da za ka yi wajen samar masa da lafiya. Adnan da idanunsa suka sauya kala ya ce, insha Allah komai zai wuce, zai ji sauƙi, kar ka damu. Jakadiya tsaye ta ci kuma Fulani kilishi, wannan makircinki ne. Tabbas wannan makircinki ne ba na kowa ba. Wai me kike nufi ne? Me kike nufi na ce miki? Kin manta ni wace ce ko? Wato ba za ki daddada da ni ba ko? Wata iriyar dariya Fulani kilishi tai, hauwai ni? Da ni kike kenan? Ni me zan yi ma kina nan? Ke da kika sha gabana wajen iya makirci da gutsuri tsoma. Ta ƙarasa maganar tana fusge hannayenta da ta riƙe mata kaya da shi. Jakadiya ta yi tsaki. Ke kika kashe mai martaba. Na tabbatar babu wanda zai iya wannan aika-aikar sai ke. Kuma wallahi ki sani da cewa ko ni ko ke ne cikin masarautar nan. Fulani kilishi ta kalli jakadiya sama da ƙasa kafin ta ce, lallai taki na wahalar da mai kayan kara.
Ashe kina tunanin zan iya aikata abin da ya fi ƙarfin wanda kike aikatawa? Kina tunanin zan iya rusa miki sharri? Jakadiya ta ce, wannan kuma damuwarki ce, don ni ba na taɓa rasa hanyar ɓullewa. Duk ƙofar da aka rufe ni, tamkar an buɗe min wata ƙofar ɓoyayya ce, wacce ni kaɗai zan iya harsaso ta. Don haka, kada ma ki sa a ranki cewa za ki mulki wannan masarautar muddin ina numfashi a doron ƙasa. Tana faɗa ta fice. Wata iriyar dariya Fulani Kilishi ta fara mai fidda sautin ban tsoro, sai da ta yi mai isar ta kafin ta ce, ƙarshen alewa ƙasa dai. Uwar sauro ɗaukan Fulani babba ta yi ta mai da ita ɓangaren ta, ganin cewa ta kasa samun sukuni sam sam ko kaɗan. Hankalin jakadiya ya matuƙar tashi fiye da kowa. Ta kasa zaune, ta kasa tsaye, domin bata san ta yadda za ta ɓullo wa lamarin ba. Hakan ya sa kawai ta ɗauki Safina suka koma gun bokanta. Ta je ta sanar da shi dukkanin abin da ke faruwa, duk da cewa ya farfaɗa mata wasu abubuwan da harsashensa suka hango kafin ta furta. A ƙarshe ta nuna masa cewa inda hali tana so ta mulki masarautar Benoni da kanta. Dariya yayi yana faɗin, hakan ai ba komai ba ne, abu ne mai sauƙi tunda dai mai martaba ya bar duniya. Amma ki sani da cewa in dai har yana duniya ba za ki taɓa mulkar masarautar nan ba, ko da kuwa cikin mafarki ne. Jakadiya ta ce, ya mutu fa, gabanmu aka fito da gawarsa aka je aka binne, kuma ni na ga gawarsa ido cikin ido. Sannan matarsa Fulani babba, ina so a rufe mata baki, ta koma sai dai ta ji magana kawai, amma ba wai ta iya maidawa ba. Sannan ita kuma mai son karawa da ni Kilishi, a bartan azabtar da ita da kaina yayin da na hau karagar mulkin masarautar Benoni. Boka ya dariya ce, shugabar munafukai, shugabar marasa tausayi da tausayawa, shugabar ha'inci da zaƙon ƙasa, za ki iya yin komai don biyan buƙatar ki na sani. Amma ni ma ina so ki sani cewa ina ƙara shaida miki, muddin Sarki Muhammad Rohan na raye, ba za ki taɓa iya hawa kujerarsa ba a madadinsa, ko da kuwa birnin Sin za ki je gun sarkin aljanu ya baki laƙani. Sannan kuma duk da haka, tafiyar aikinmu daidai akwai buƙatar wannan yarinyar ta rabu da Yarima. Duk yadda za a yi, ki san yadda za a yi shi ya fito. Wataƙil ita dawwamuwarta a ciki ya sa ta gaji ta mutu. Na lura tana da taurin kai na fitar hankali. Sannan ita kuma Fulani a yanzu haka bakinta a rufe yake. Na duba na gani kuma ya rufe kenan har ƙarshen numfashinta. Jakadiya ta yi dariya kafin ta ce, yo ni daman ai dukkaninsu ma a yanzu ba wanda nake son kashewa. Na fi son ƙasƙantar da su, su zama bayina suna bautata min. Motsina ya zan bugun zuciyarsu cikin sauri, muryata ta zan mai tsinkar musu da jijiya, ganina kuma ya sa su fice daga hayyacinsu gaba ɗaya. An yi wa iyayena kisan gilla ba tare da sun sha wahala ba, amma kuma ni zan azabtar da su, wahala ta silarsu. Shi ya sa na ji matuƙar baƙin cikin mutuwar mai martaba ba tare da ya ɗanɗana kuɗarsa ba. Sannan ita kuma waccan figigiyar yarinyar, dole zan samo mafitar da za ta yi saurin zama mushi daga ita har abin da ke cikin nata. Wannan ya rage naki, ni dai zan yi abin da yake da akwai ne kawai. Safina ta yi shiru, gaba ɗaya jikinta ya gama yin sanyi domin ta tabbatar da cewa mahaifiyarta makira ce mai lasisi na bugawa a jarida. Duk son zuciyarta da muguntarta ta danne ta ta take. Haka ta ja hannun Safinar suka koma masarauta cikin dare. Bayan kwana 3, Gaji da Adul suna nan a ɗakin suna fama, musamman Gaji da take ƙara zama a bar tausayi. Fulani babba na nan, Adnan da uwar soro na faman jinyarta domin ciwo take mai tsanani. Kamar daga sama suka jiyo hayaniya, Adnan da uwar soro na fita suka tarar da Fulani Kilishi ta tara mutane tana musu jawabi. Kamar yadda yake, yau kwana 3 da mutuwar mai martaba, kuma Fulani babba babu lafiya. Sannan Yarima ma na kulle, wanda ba mu san ranar da za mu iya fidda shi ba. Haka kuma masarauta ba za ta taɓa tafiya babu jagoranci ba, wanda a yanzu nauyin ya koma gare ni. Ya zame min dole ni zan jagoranta, wanda nake son yanke hukuncin cewa zan auri Waziri domin ya zam sarki mai jagorantar mu duka. Wannan shine hukunci na, kuma babu ja ga haka. Kallon kallo aka shiga yi, Musamman Magajiya da ta ƙura Waziri ido tana mamakin jin haka. Wata iriyar fusata Jakadiya ta yi, ta ma kasa riƙe fushinta ta ce, "Wallahi ƙarya kike, ni ce nan na cancanci riƙe masarautar nan a yanzu, domin ni ce wacce aka haifa ciki kuma ta girma a ciki. Dukkanin abubuwan naɗin sarauta suna ƙasa na, don haka biki isa ba kuma ba za ki taɓa isa ba." Fulani Kilishi cikin fushi ta ce, "Ke har awa, kin isa? Ina magana kina magana? Me ya hana lokacin da kike masarautar tun yarinta mai martaba bai aure ki ba? Ko ki iya bakinki ko ki jawo wa kanki tashin hankalin da ba kya zato. Tsab zan iya tsige ki daga sarautar jakadiyar da kike takama da shi." Jakadiya ta ce, "Ke da gani na kin san na fi ƙarfin sauraron shirman batutuwanki, amma ki sa a ranki cewa ba za ki taɓa mulkar wannan masarauta ba, domin kuwa a yau ni zan maye gurbin mai martaba." Tana faɗa tana wucewa cikin fada kai tsaye ta je za ta hau kan kujera. Takunta ga kafet ɗin farko gabanta ya wata iriyar mummunar faɗuwa kafin ta ankare jinta ta an ɗaga ta sama an dire ta a waje. Fulani Kilishi ta yi wata iriyar dariya tana kaɗa kai. Daman ta ya za a yi kujerar mulki ta amince da tsintacciyar mage? Ai sai mu da muka zame mata jini a cikin jiki. Ta ƙarasa maganar ita ma tana ƙoƙarin zuwa gun. Ko ƙafar bata ɗora kan kafet ɗin ba, ta fara jin saukar duka ta ko'ina a jikinta. Ita kan ma sai da aka wullo da ita kafin aka dirar da ita. Nan Jakadiya ta tashi tana dariyar keta. Masu jinin kenan? Tabbas ni ko da kujera ko babu kujera zan jagoranci wannan masarautar ko an ki ko an so. Dukkaninsu binsu da kallo kowa yake, musamman uwar soro Adnan Shamaki da Liman tare da sarkin fada ba su ce ƙala ba. A ƙarshe ma fita suka yi suka bar su a wajen. Jakadiya kuwa da Fulani Kilishi dukkaninsu kowace ta yi alwashin sai ta mulki masarautar Benoni da ƙarfi ko da ba su kasance a cikin fada ba. Daga ranar kuwa suka fara mulkar masarautar, kowa na ƙoƙarin nuna ikonsa da irzarsa. Fulani Kilishi da Waziri suna ta ƙoƙarin shirin yin aure, yadda a tunaninsu in an yi auren dole Jakadiya ta haƙura da durfana a gabansu. Kasancewarsa namiji da zai iya jagoranci. Jakadiya ce ta sanya a kira mata Fulani Babba ta zo. Uwar soro ta shaida mata cewa ba ta da lafiya, ba ta ma cikin hayyacinta. Cikin fushi ta umarci cewa ko da kuwa gawa ce ita sai ta tako ta zo gare ta. Haka uwar soro ta riƙe ta suka je, tana zuwa ta shaida mata cewa daga yau su ne za su dinga share-share da wanke-wanke a masarautar gaba ɗaya. Uwar soro ta ce, "Ranki ya daɗe, don Allah ki yi mana aikin gafara. Ni zan yi komai, amma ita a mata uzuri, ko magana ba ta yi kuma ba ta cikin hayyacinta ma." Wata iriyar tsawa ta daka musu sai da Fulani Babba ta razana. Ta ce, "Na faɗa babu canji, babu ruwana da rashin kasancewarta cikin rashin lafiya. Ina jaddada miki, ko da a ce ita gawa ce, wannan aikin ya wajaba a kanta." Haka suka shiga kicin suka dinga aiki, gaba ɗaya ta mai da su bayi. Hatta su Hajiya Maimuna, Hajiya Rabi da Magajiya. Cin karensu suke yi babu babbaka. Shiga cikin masarautar ma sai sun zaɓi mai shiga. Duk zuwan Adnan sai Fulani Kilishi ta ce in dai shi ne kada a taɓa bari ya shiga, domin ta lura munafiki ne. Haka kuma ta hana a bawa Adil da Gaji abinci, sai dai uwar soro ta saci sauran abinci a kicin in sun gama aiki ta kai musu a ɓoye. Wata guda kenan ana abu ɗaya, gaba ɗaya Fulani Babba ta gama fita a hayyacinta, ta dawo asalin baiwa cikin bayin ma wulaƙantattu, domin kullum cikin wahala take. Cikin dare suna raɓe da jikin juna, Jakadiya ta je ta kori Shamaki ta tura musu maciji cikin ɗakin. Tana turawa Gaji ta yi wata iriyar ƙara, can kuma hannunta ya damƙo macijin ta riƙe, duk da cewa cikin duhu ne, amman shigar macijin ɗakin kawai jikinta ya bata. Bata san yadda aka yi ta damƙa ba, kuma bata san yadda aka yi ta riƙe da hannunta ta raba shi biyu ba kamar sanda. Adil ya fara lalubar ta yana, "Menene ya faru? Kina ina ne wai? Don Allah ki dawo jikina, duk abin da zai same ki ya same mu tare." Sai da ta yanka macijin gunduwa-gunduwa kafin ta ce, "Maciji ne kuma ya tafi shikenan."
Ta lallaɓa ta lalubo shi suka ƙara rungume juna. Kamar an tsikare ta, can an jima ta fara kuka tana riƙe Adil. Zan mutu, ina ga mutuwa zan yi. Ji nake abu zai fito daga jikina, wayyo, wayyo Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, zan mutu, mutuwa zan. Tana maganar tana ƙara ƙanƙame shi tare da cizon baki. Naƙuda ce gadan-gadan ta zo mata, wanda a yau ne cikin jikinta ya cika wata 7 cif. Adil ya gama ruɗewa, ga rashin haske, ga shi bai ma san yadda ake karɓar haihuwa ba. Adil ya ce, ki haƙuri, ba mutuwa zaki ba, ina tare da. Kafin ya rufe baki ya fara jiyo kukan jariri. Ƙara birkicewa yayi ya lalubo ƙofar ɗakin yana so ya yi magana. Waye ne a kusa? Don Allah wane ne a kusa? Muna neman taimako, a taimaka don Allah, a taimaka mana, ya faɗa daidai lokacin Shamaki ya dawo. A hankali ya ce, ranka ya daɗe lafiya, gani nan ina kusa. Adil ya ce, don Allah ka taimaka min da haske yanzu akwai matsala. Duba ko ina ya yi da ya tabbatar babu kowa, torchlight ɗinsa ya tura masa ta ƙasa inda ake tura musu abinci. Adil ya janye ta da sauri, yana haskawa ya ga kan yaro na ƙoƙarin fitowa. Haka ya sa hannu ya zaro shi ya aje shi. Yana juyowa ya ƙara ganin wani kan kuma. Haka ya ƙara janyowa. Gaji wahala ta yi wahala, hawaye ne kawai ke zuba ga jini da ke kwarara. Wani langa-langa ya gani a gefe ya ɗauka ya dinga dirzawa cibiyar yaran, sai da ta fara dagargajewa kafin ya samu ya yanke su da ƙyar. Ya cire wandonsa daga shi sai gajeren wando ya lulluɓe su ciki. Komawa ya yi gun Gaji tana wani irin numfarfashi ya ce, sannu kin ji? Sannu. Gaji ta ce, ƙila na shigo rayuwarka ne kawai don in haifa maka su, kuma na gama aikina, ina ji a jikina mutuwa zan yi, zan mutu ne. Tana faɗa ta yi wani irin numfashi, shi kenan ta daina gaba ɗaya. Adil ya yi wata iriyar ƙara yana jijjiga ta, sai da masarautar ta amsa ƙarar ta ko'ina, mai martaba ma sai da ya wata iriyar farkawa a firgice. Ba zan taɓa barin ki ke kaɗai ba, ko da kuwa hakan zai iya zama silar rayuwata. Babu abin da zai same ki kin ji, ki daina kuka. Ina jin kukanki har cikin raina. Zubar hawaye daga idanunki tamkar zubar jinin jikina ne, haka kuma bayyanar damuwa a ranki, hakan kashe min zuciya zai yi. Please Zizi, ki nutsu kin ji? Gani nan, na ce miki ina tare da ke. Ya ƙarasa maganar shi ma yana riƙota tare da shafa mata baya cikin tashin hankali. Laluban fuskar ta yake yana ƙoƙarin share mata hawaye, duk da cewa shi ma hawayen ke ambaliya a fuskar shi. Cikin muryar kuka ta ce, ni ban ɗauki komai ba, ban ma san abin da suke tuhumata da ɗauka ba. Wallahi ban san menene abin ba, ban san shi ba, ba ni na ɗauka ba. Ƙara shigar da ita jikinsa yayi yana faɗin, na sani, na sani ba ke kika ɗauka ba, ba za ki taɓa ɗauka ba. Ban san wata mafita ba a yanzu, illa cewar Allah baya barci, kuma shi ba azzalumin kowa ba ne. Don haka Ubangiji na tare da mai gaskiya a ko'ina da zai tsinci kansa. Hakan jarrabawa ce gare ni da ke kuma. Ƙila yanzu aka fara bamu, ba mu fuskanci komai ba. Ki sa a ranki za mu karɓi duk wata jarrabawa da Ubangiji zai mana, kuma ba mu fidda tsammanin samun rahamarsa a nan gaba ba. Mijinki na tare da ke duk rintsi. Banda kuka babu abin da Fulani babba take, idanunta sun canja kala sun koma jajawur. Uwar soro na zaune ɓangaren ta, ita ma ɗin da kukan take tana ba ta haƙuri kan komai zai daidaita insha Allah. Wannan abun ba komai ba ne face sharri, don kawai a tozarta Yarima. Duk ƙulle-ƙullen da ake masa bai yi ba, sai sun haɗa da wani. Kuma Zainab ba ɓarauniya ba ce, ita ce matar Yarima ba wai Safina ɗiyar Jakadiya ba. Zainab ce asalin matarsa, wanda liman ya ɗaura musu aure cikin masarautar nan ba tare da sanin kowa ba. Babban tashin hankalin a yanzu, cikin da ke jikin Zainab, kada silar hakan ta je ta rasa ranta, ina matuƙar jin tsoro. Fulani babba na jan numfashi ta ce, me yasa? Me yasa tun farko ba za ku sanar da cewa akwai ta ba? Me yasa tun farko ba za a sanar da mai martaba batunta ba? Kun yi kuskure, kun yi kuskure. Ya tabbata yanzu an shiga tsakanin Adil da mai martaba.
Tunda ya aje duk soyayyar da yake yi masa a gefe. Ta ƙarasa maganar tana fashewa da wani irin kuka mai tsuma zuciya, wanda kowace uwa na iya riskar kanta ciki yayin da wani ƙaddararren lamari ya sami ɗanta. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci a nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.